Kai tsaye ga sharhi akan abin da shi Dr.
Ƙwarai.
Salihu ya wato ainihin kwararo.
Na'am. Na'am.
Bayan nan akwai wani abu mai mahimmanci da kake ƙoƙarin bayyana wa al'umma dangane da zaɓen 'yan majalisun jiha.
Na'am.
Sai kuma shi dakta ya shigo da waya domin ba da tasa gudunmuwar.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Kai tsaye na san ana nan an ƙagu da jin wannan abu mai matuƙar mahimmanci wanda yake tattare da zaɓen 'yan majalisu na jiha, ya abin yake?
Ƙwarai, jama'a za su so su ji wannan. Shi muhimmancin zaɓar 'yan majalisu na jiha.
Na'am.
To jama'a sai su yi tariyar baya, sai su koma a gwamnatin baya.
To fa ina ganin sai sun kuma yin haƙuri domin kuma samun wani akan layi.
Ai
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
to shi ke da ai ba komai.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Muhammad, barka da shigowa shirin Farfajiya.
Yawwa, barkanku da warhaka.
Barkanmu dai, akwai gudunmuwa da ake da ita?
Farko dai ina yi wa babban bako, yaya ko zan ce aboki gare mu, Baba Abdallah.
Na'am.
Yawwa, Allah ya saka da alkhairi da wannan gudunmawa da ake bayarwa.
Ni ma Allah ya saka da alheri, Malam Muhammad.
Amin ya Allah.
Yawwa, ni bayanin da nake so na ƙara a kai shine wajibi ne ga 'yan uwa masu zaɓe farko su duba shi dama haƙƙi ne akan kowane shugaba ya tsere wa mutane.
Na'am.
Abu na farko akwai addininsu.
Na'am.
Ma'ana ya ba ma kowa haƙƙin yin addinin shi yadda ya dace. Da kuma abu na biyu kuma shine wajibi ne akan shugaba ya tsare wa mutane mutuncinsu.
Na'am.
Na gaba kuma wajibi ne ga shugaba ya tsare wa mutane dukiyoyinsu da jinanansu da dai sauran abubuwa.
Na'am. Kai tsaye kenan a Malam Muhammad, kana ganin mutane in sun tashi tantancewa, wanda suke ganin zai iya gudanar da wancan aiki shi ya kamata su zaɓo a cikin 'yan takarkarin da suke neman jagorancinsu?
To wajibi ne ga Na'am. Na'am. Eh, gaskiya ni abin da na fahimta kenan, tunda kusan wannan dai abubuwan da lissafo akwai abubuwa da yawa da, amma dai kusan wannan su ne manya-manyan abubuwa da ya dace da kowane shugaba ya kiyaye ko ya tsarewa al'ummansa.
Na'am. Na'am. To Malam Muhammad, akwai wani kira da kake da shi ga 'yan uwanka matasa musamman wajen a kaucewa tashin tashina a wajen gudanar da wannan zaɓe kamar yadda aka kauce a zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa?
Na'am. Eh, gaskiya babban kiran da nake wa 'yan uwana matasa shine su yi haƙuri a zauna cikin aminci, kowa ya fito ya zaɓi wanda yake so cikin aminci, sai dai kuma fatan Allah ya sa a yi zaɓe a gama lafiya.
To masha Allah, muna godiya sosai Malam Muhammad, da fatan 'yan uwa matasa sun ji wannan kira naka kuma za su yi amfani da shi.
Yawwa.
Sai mun sake jin
Malam Muhammad, mun
Yau
ka.
gode, Allah ya saka da alheri.
to ni ma na gode, ina yi wa babban bako godiya, Allah ya saka da alheri.
Mun gode mu ma Malam Muhammad, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, mun gode. Baba Abdullahi, masu kallo fa suna nan sun zo wuya.
Na'am.
Domin dai na san har yanzu suna nan su suke sai sun ji wannan al'amari.
To ai alhamdulillahi, tunda ba mu kaɗai ba ne ba, al'umma da yawa gashi suna ta ba da irin tasu gudunmuwar wajen ganin waɗanda suka ya kamata al'umma su tsaya su duba su ga sun zaɓa.
Na'am. Haka.
To alhamdulillahi, mun gode masa.
Na'am. Wancan abu mai mahimmanci da yake tattare da zaɓen 'yan majalisar jiha.
Na'am. Na'am.
Ka ce da a ɗan yi wato ainihin wata 'yar tariya ta baya. To ya abin yake?
Idan suka yi tariya ta baya, to sai su duba sai su ga wannan gwamnati ta shugaba Muhammadu Buhari yaya ya kasance da 'yan majalisunsa.
Na'am.
Al'umma su ne suka zaɓi a wancan zango da ya gabata.
A wancan zangon kenan da ya gabata.
To yaya ya kasance da su waɗannan 'yan majalisu nasa? Mutane na jihohi to su ne suka zaɓe su, suka tura masa domin su taimaka masa wajen gudanar da ayyuka ta yadda za a rayar da al'umma.
Haka.
To a kowace jiha wakilansu da suka tura, to sai su duba sai su ga to su wane ne suka taya shi wannan aiki. Shin ya zo da abubuwa na alkhairai ko bai zo da na alkhairai ba? Saboda haka wane irin gudunmuwa ne suka bashi a cikin abubuwa na alkhairai da yake so ya yi?
Na'am. Wato idan na fahimci Baba Abdullahi, wancan ruwa da ya tsami tsakanin shi shugaba Buhari da majalisar tarayya.
Sun takure shi ne ko sun taimaka masa? Ƙwarai da gaske.
Wato kenan dai yana nuna tasirin da 'yan majalisa suke da shi ga jagoranci.
Ai yana nuna tasirin da 'yan majalisa suke da su.
Irinsa kenan, irinsa ne yake shi ma da shi daidai misali a jiha kamar yadda wancan yake a tarayya shi.
Sosai ƙwarai, sosai ƙwarai, sosai ƙwarai da gaske. Mutane su dinga yin nazari. Zaɓe shugaban ƙasa kaɗai to ba shine Cewa wai idan an samu shugaba nagari wanda ka zaɓa, to ba shi yake nuna a'a ƙasa ta samu wanda take so ba, za ta zauna lafiya, ka samu abin da ranka yake so. A'a, mataimaka suwaye wanda za su taimaka masa wajen gudanar da yadda shi kuma halin nasa shi kuma zai tabbata a gan shi.
Wato aiki sai da kayan aiki kenan.
Ai Aiki sai da kayan aiki. To exactly wancan na shugaban ƙasa, to wajibi ne na jihohi to su ma a tsaya a yi musu wannan duba. Ka zaɓi gwamna, ka ce gwamna kawai za ka zaɓa, to shi kenan, to ka zaɓi gwamna, to gwamna wane ne wanda ka zaɓan masa waɗanda za su taimaka masa su gudanar da ayyuka na raya ƙasa ko kuma jiha ko al'umma gabaki ɗaya? Ai shi ne. Lallai ya kamata jama'a a tsaya a lura, a duba, a fito a yi wannan zaɓe, a zaɓi shi wannan gwamna wanda ya dace ya kamata, kuma sannan haɗe da 'yan majalisu waɗanda suka cancanta, waɗanda suka dace, wanda za su taimaka musu wajen yadda za su gudanar da ayyuka a jihohinsu.
Masha Allah. Masha Allah.
Ƙwarai.
A to kai tsaye, dan uwa Baba Abdullahi, ka kwararo. Gashi kuma lokaci yana ɗaga mana hannu.
To alhamdulillah.
A za mu so mu ji wani irin kira kake da shi ko jan hankali, shin ga al'umma ne, ga 'yan takarkarun ne, ko ma ga su hukumomin zaɓe wajen tsayawa tsayin daka da kuma tsage gaskiya da kuma haƙiƙanin abun da al'umma suka zaɓa da sauransu. Amma fa duka duka a cikin sakan 10 zuwa 15.
To alhamdulillah, yan uwana, ai ina kira gare ku, ko kuma in ce jan hankali, lallai ne a daure a fito domin a yi samu a gudanar da wannan zaɓe da ya gabato mu, wanda za a yi shi ranar Asabar in Allah ya sa muna da rai da lafiya. To mu fito kanmu da kwarkwatanmu domin mu zaɓar wa kanmu shugabanni waɗanda suka dace tare da mataimakansu 'yan majalisu waɗanda suka dace da mu, wanda kuma za su samar mana da ayyuka irin na kamar lafiya, irin na kamar ci gaban noma, ci gaban tsaro na jiha da shauransu.
To masha Allah. Muna godiya sosai da ba wanda zai haɓaka harkar sadarwa.
To alhamdulillah.
Tunda mu muna cikin ta.
Kwarai da gaske.
Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan shi na ya kwararo, a inda muka tattauna akan mahimmancin da yake tattare da zaɓen gwamnoni ga al'umma, kai da ma 'yan majalisunsu waɗanda suke taimaka musu domin gudanar da ayyukansu, tare da babban bakon namu Malam Abdullahi Musa Ahmad, wanda aka fi sani da Baba Abdullahi. Godiya ta musamman ga Baba Abdullahi, Allah ya mai da kai gida lafiya. Godiya ta musamman ga ɗaukacin wato ainihin abokanan aiki da ma waɗanda suka shigo cikin wannan shiri domin bayar da gudunmawa, musamman Ummu Ammar wadda ta ba da gudunmawa mai girma, da kuma wato ainihin Malam Abdul Fattah, Dr. Salihu Naija, ban manta da kai ba. Malam Muhammad daga tarayyar Najeriya, ba zan manta da kai ba. Malam kai gama, kai ma ban manta da kai ba. Godiya ta musamman ga dukkanin wanda ya burin shigowa cikin wannan shiri bai samu dama ba, ya tara a gobe insha Allahu. Ku kasance da mu a gobe domin ɗorawa akan inda muka tsaya wajen tattaunawa akan mahimmancin da yake tattare da zaɓen gwamnoni da kuma 'yan majalisar jiha. A madadin ni da na jagoranci shirin kuma na shirya shi, Abdulaziz Rabiu Jikan Liman, nake muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai gobe.